Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 101. A ɗan bincikena na gano ita ma tana safarar yara ne daga arewaci da sunan aikatau. Sai dai idan ta kawo su sai ta saka wasu a karuwanci, wasu kuma ta raba ma manyan mata 'yan lesbians, wasu kuma a fita da su ƙasashen ƙetare. Ita ɗin matar wani babban soja ne da ya rasu shekaru kusan 17. Tana da yara biyu, amma duk ba sa Najeriya. Bayan mutuwar mijin nata ne ta yi ridda daga Musulunci ta koma Kirista. Asalin sunanta Munira ne. Daga ita har mijin 'yan jihar Zamfara ne. A yanzu haka ma na ga tana hannun hukuma an kama ta da zargin kidnapping mijin ita Dr. Lawisa. Sai dai abin da na fahimta, tabbas da sanin Lawisa komai ya faru. Don shekaran jiya na ji tana waya da ita, sai dai ba komai na fahimta ba a zancensu. Sannan ana shigo da mugayen ƙwayoyi ana ajiyarsu cikin sito ɗin asibitin nan, da sunan kayan asibiti ne. Ana kuma sai da abubuwan asibitin masu muhimmanci su ma. Wannan shi ne abin da na sani kawai wallahi. Mu dukanmu salati kawai muke yi da mamakin hatsabibanci irin na wannan mata. Sai ka ce ba mace da aka sani da taushin zuciya da tausayi ba? Lallai al'amarin matar nan babba ne. Tsawon lokaci babu wanda ya iya cewa komai, hatta shi mai gayya da aikin. Sai da Jaga ya ce, "Ai dama na faɗa maka babban yaya, akwai abin da take yi a asibitin nan. Shi ya sa ta ba shi muhimmanci sosai. Don matar nan angulu ce wallahi ba ta jewar banza. Shi kansa Kwamando ɗin amfani kawai take yi da shi. Ai ko yanda kuɗaɗe ke shigar mata duk da tana ɓoyewa tuni ya kamata a zarge ta da hakan." Cikin jinjina kai Hayatu ya ce, "Tabbas maganarka haka take Jaga. Don ko shi kansa Baba yanzu na fara tunanin, anya matar nan ba ita ce ke amfani da shi ba? Za ta yiwu ba za ta yiwu ba, Oga Hayatu. Saboda magana ta gaskiya shi ma tsohon nan hatsabibin kansa ne. Ko maganar saka yara a kwantenas ɗin Babban Yaya na kwanaki, wallahi ina da tabbacin yana da hannu a ciki. Don ni na faɗa muku wannan Mr. Paul fa abokin hulɗarsa ne sosai. Su ne ma suke ta son jan sa ya shiga siyasa yana ƙi. Ba ku ga yadda ake ta jan shari'ar ba ma? Yanzu dai ga su can na bar su a halin ruɗani da ƙaulanin kasa bambance ni fatalwa ne ko kuwa ina raye. Duk da dai na san zuciyarsu ta fi karkata ne a ni fatalwa ne, amma a taron sunan nan na gobe, zan tabbatar musu ni mutum ne. Ruɗanin da za su shiga shi zai sa su fara neman hanyar tabbatar da gaskiya. Babban Yaya kuma sai ya yi amfani da wannan damar. Ni wallahi so nake ma Babban Yaya ya sa a saki Kwamando. Ni fa na fi son na kashe sa da hannuna." Ya kasa ƙarasawa saboda kallon da Mash ya yi masa. Murmushi na ɗan yi da girgiza kai. Haka ma Hayatu sai da ya murmusa kaɗan. Sai TJ ne ya furta, "Insha Allahu ba za ka sake aikata wani mummunan aiki ba Muntari. Na baya ma Allah ya yafe maka tunda alhamdulillahi ba ma ka taɓa yin kisan kai ba dai." "Haka ne kuma Yaya Tijjani." Jaga ɗin ya faɗa fuska a marairaice, kamar zai yi kuka. Ni sai ma abin nasa ya ba ni dariya. Gaba ɗaya lissafin Baba Prof ya gama rincaɓewa, don tun da Ismail da ya kawo sa ya raka shi har bathroom ya fita sai ma ya gagara yin wankan. Ga warin gudawar da ya yi a jikinsa na matuƙar damunsa, amma ruɗanin ganin Jaga ya mantar da shi komai. Tabbas da farko zuciyarsa ta ba shi Jaga fatalwa ya yi musu, sai dai yanzu da ya haɗa lissafi ya fahimci maganar Hajiya ƙarama gaskiya ce kenan. Kwamando na son cimma wata manufa shi ya sa bai kashe Jaga ba. Shi ya sa a yanzu ma da yake a hannun hukuma bai damu ba, saboda yana da wanda zai masa aiki a waje. To amman Jaga sunan Awwab ya ambata ai. Ya ilahil alamin. Shin ko dai Kwamando shi ma ya koma ɓangaren Awwab ɗin ne? Tabbas idan hakan ne zama fa bai gansa ba. Dole ne a gobe a yi ta ta ƙare kawai. Zai yi amfani da taron da Nafisa ta sanar masa za a yi a mansion. Ƙasaitaccen murmushi ya saki a hankali tare da sauke nannauyar ajiyar zuciya. Sai yanzu ne ya ji 'yar natsuwa na dawo masa. A gurguje ya yi wankan duk da jikinsa babu wani ƙarfi. Yau babu zancen shan barasa.
Ɗakin sirrinsa ya shiga ya dinga haɗa duk wasu abubuwansa masu muhimmanci waje guda. Haka ya raba dare. Sai da ya gama tsaf sannan ya bincika jirgin da zai iya tashi ko ma na wane ƙasa ne a gobe idan Allah ya kai mu ƙarfe 4. Ya ko samu mai zuwa Saudiyya. A take ya sayi tiket ta online ɗin, bindigarsa da ya jima bai yi amfani da ita ba ya ɗauka, ya yi ma zubin bullet tab, sannan ya yi zaman yin dogon rubutu a takarda daban-daban, kowanne da sunan 'ya'yansa. Su ma ya kammala gab da asuba ya haɗa su ya ajiye. Sai lokacin ya samu giyarsa ya kwankwaɗa son ransa, sannan ya haye gado ya yi male-male. A lokacin da Baba Prof ke wancan shiri a nan Mash Mansion ma Hajiya ƙarama, tun da ta samu ta sheƙa ma kanta ruwa a kan batun Jaga sai ta fara samun 'yar natsuwa. Ita dai tunaninta na nan a kan Jaga fatalwa ya yi musu. Don haka ta tabbatar ma kanta yin abin da ya dace kafin komai ya buɗe. Don ta fahimci a yanzu Madam Jenifa ce da Kwamando komai zai iya fita daga bakinsu. Haka ma Baba Prof, a shirye yake da yin komai a kansu. Idan ko haka ne to batun ta kwanta a barci bai ma taso ba. Ita dama ta kammala dukkan shirinta game da kaf dukiyarta da harƙallolinta. Ta shirya ta yadda ko ta bar ƙasar, za ta ci gaba da gudanar da komai a maɓoyarta. Hatta da sace Samra ta gama da wannan matsalar, don ba za ta taɓa bar ma Awwab ba. Babu ruwanta da batun wani 'yar Abdulwahab jirgin mota ce, har yanzu tana son ta da kwaɗayin kasancewa da ita. Ko cikin jikinta bai dame ta ba za ta zubar da shi da zarar sun bar ƙasar. Arwa kuwa da abarta za ta tafi. Ita ma dai tiket ta siya ta online amma na ƙasar Dubai. Daga can za ta wuce ƙasar da ta ga dama, wanda za ta yi rayuwa da wani ba zai taɓa tunanin tana a can ba, saboda ƙasar ba wani wajen yawan zuwan mutane ba ne. Gaba ɗaya yaranta da ta gama shirya mawa domin wannan yaƙi ta kira, sai Marshal da shi ne uban tafiya. Abin da kawai ya bambanta shirinta da Baba Prof, ita sai nan da kwana 2 take shirin wucewa, amma dai a gobe take son a yi mata kidnapping duk wani wanda ke cikin list ɗinta. Saƙonta daga wajen Dr. Kunal kuwa a daren yau zai iso Najeriya, kamar yadda ya tabbatar mata. Don tun ɗazun da suka yi waya ya ce mata ba zai ƙara minti 10 da shi ba a hannu, amma ya sake ninka mata kuɗin kuma a haka ta biya. Jirgin da ya taho da saƙon kuma da a yanzu haka yana a bisa hanya na tashi, ya yi mata text da "Done." Wannan ne ma ya ba ta ƙwarin gwiwar tunkarar Baba Prof a ɗazun. A nan ɓangaren Fahad da Hafiz kuwa su shirin shagalin sunan gobe insha Allahu suke yi, hankalinsu kwance, don su kawai a raƙwashe a ƙwalle a girgije shi ne nasu shirin. Ga mutanen Kano su Abba da wasu a cikin 'yan Gwarzo na a hanyar zuwa a goben domin ganin Falak da kuma halartar bikin suna, duk da ta so a ce ita ce ta fara ziyartar su, amma sun dai ce su ne za su zo, domin neman afuwar Mama Balki, don haka ma suka kwaɓe ta gaya mata. Hatta da Samra ma ba ta san da zuwan nasu ba, amma Mash da Hayatu duk sun sani, a jirgi ma za su zo. Abin da farko kamar wasa sai ga shi dai gagarumin taron suna na niyyar haɗuwa. Don daga abincin mutane 100 da suka yi niyyar yi sai Ummi ta ce a ninka shi ya zama na mutane 1000, za a ba da wani sadaka. Duk da ma ba ta san da zuwan baƙi daga Kano ba, kasancewar har yanzu ba ta san alaƙar Hafiz da Samra ba, ba kuma ta san Samra ɗiyar jirgin mota ba ce. Su Hayatu sun tsara sai a gobe za ta sani insha Allahu wajen taro. Ko da Hajiya Mamma ta zagi Samra da sunan ɗiyar direba a jiya, kawai ta ɗauka hakan ne, amma ba wai ta ɗauki abin da muhimmanci ba, don ko ɗiyar mai bara Awwab da Fahad suka kawo mata matsayin matansu, za ta goya musu baya, kuma ta so matan, musamman idan sun kasance mutanen kirki masu tarbiyya. Bayanin likitanta a kan ba komai zai dawo mata kan lokaci ɗaya ba kamar da, ba kuma komai za ta zurfafa nazari ko mai da hankali a kansa ba, ya sa yadda take ɗaukar Hafiz ɗan Mama Balki ya sa suka bar ta a hakan kawai. Dama kuma ba ta tambayi kowa ba a kan hakan ma. Zazzaɓin da na fara ji ya sa muka baro guest house ɗin nasa muka nufi gida. Muna shigowa gidan muka tadda wani bala'in kuma.
Don tun a kwamfani muka samu ma'aikatan gidan cirko-cirko maza. Daga ciki kuma ihu da kururuwa ke tashi kamar muryar Hajiya Mamma. Har Mash ya ja hannuna alamar mu je ciki. Na girgiza masa kai. Murya a marairaice na ce mu je mu ga me ke faruwa. Ya so turjewa na sake shagwaɓe masa kamar zan yi kuka. Mun girgiza matuƙa da abin da muka samu yana faruwa. Wai baƙuwa Hajiya Mamma ta yi tun safe sai kuma ga ƙawarta Hajiya Rubayya da daren nan. Babu wanda ya san me ya haɗa su aka jiyo hayaniyarsu. Tun suna yi a ɗaki har ta kai an fito waje tare da hankaɗo baƙuwar Hajiya Mamma waje tsirara. Ita ma Hajiya Mamma ɗin daga ita sai zanin gado da ta cukwikwiye a jikinta a ciki. Yayin da Hajiya Rubayya ke riƙe da wuƙa tana rantsuwar sai ta kashe Hajiya Mamma tunda ta ci amanarta. Cikin tashin hankali Maman Malika ke tambayar cin amana kamar ya? Babu ko ɓatan harshe Hajiya Rubayya ta saki baki tana kwarara bayanin aure suka yi ita da Hajiya Mamma shekara 5 kenan, amma sai ga shi yau ta kama ta da 'yar ƙanwarta da take riƙo a gado ɗaya. Babu wanda bai razana da wannan batu ba. Falon ya yi tsit zuciyar kowa na bugawa da ƙarfi. Ba ka jin komai sai hayaniya da bambamin Hajiya Rubayya da na Hajiya Mamma da ke faɗin ita ma wallahi sai ta kashe Rubayya. Kafin ka ce me sun fara ma juna fallasa. Hajiya Rubayya ta shiga faɗin, amma dai kin san ke ƙaramar 'yar iska ce Nafisa, sannan a tafin hannuna kike wallahi. Ko kin ɗauka ni ma za ki iya yi min irin asirin da kika yi ma Mu'az da babanku na mallaka, domin gidan nan da komai ya dawo hannunki, ki dinga juya kowa na cikinsa. Kullum cikin banka wa Mash asiri kike, don ya auri 'yarki, ku mallake dukiyarsa, sai wanda kika so ya ci. Da kika ga kin ƙi samun damarsa a kan auren kin buga kin buga ya gagare sa, sai kika je kika yo masa asirin da ya ma 'yar mutane fyaɗe, kika kuma shirya tozarta shi wa duniya. Sai da kika ga kin gagara samun hanya kika dakata. Daidai da ubanki asiri kike masa ko na miki ƙarya? Wani shegen zabura Hajiya Mamma ta yi kan Hajiya Rubayya, cikin kukan kura da wuƙa tsirara. Fashewa duk muka yi don tsabar tsorata, don kowa ya gama sadakarwa za a yi kisan kai. Abinka da taron mata. Wani ihun da Hajiya Mamma ta sake saki da faɗin, "Ka sake ni Awwab ka sakan, wallahi sai na kashe wannan matar yau," ya sa duk muka fahimci shi ne ya riƙe ta. Duk abin da taken kuwa bai sake ta ba. Yana tsaye cak ita ko tana ta fisge-fisgen son ƙwace hannunta. Sam ba ita yake kallo ba. Sai da muka bi abin da ya kafe da ido muka fahimci Fa ne tsaye a wajen ashe. Tsabar mamakinsa da firgici sai kawai muka ji Hajiya Mamma ta ƙwalla gegetacciyar ƙara. Ko da muka dawo da kallonmu kansu hannunta ɗaya riƙe muka ga ta riƙe da ɗayan hannunta tana ihu. Ga hannun na jale-jale alamar karya ta ya yi. Ko kallon inda wani yake kuma bai yi ba ya keta ta tsakiyarmu ya gitta, fa ya wuce abinsa. Sai da ya je fita a kausashe ya furta, "Hayat, securities su kwashe min matar nan da dukkan muƙarrabanta." Ya yi ficewarsa. Razana matuƙa muka gani a fuskar Hajiya Rubayya. Ta zabura cikin masifa tana faɗin bata ga uban da zai kama ta ba kawai securities ɗin gidan suka shigo. Abin da ya ɗaure kan kowa da ba da mamaki, babu wanda ya musu bayani suka nuna Kubura. Falila, Afra sai yarinyar da ake rikicin a kanta da Hajiya Rubayyar. Daidai nan Hajiya ƙarama ke fitowa da alamun ba ta cikin natsuwarta, ko wadda ke cikin wani yanayi, don duk ta yi wani furgai-furgai kamar wacce ba ta samu isasshen barci ba. Ƙoƙarin magana Hajiya Rubayya ta yi mata amma sai ta wani ɗauke kai. Wata muguwar ashariya Hajiya Rubayya ɗin ta lailayo. Sai dai kafin ta dire securities ɗin sun yi waje da ita. Baki ta taɓe kawai ta juya ta koma. Babu wanda hankalinsa ke kanta sai ni, don haka na saka ma yanayin nata ayar tambaya. Cikin sauke numfashi na maida kallona ga Hajiya Mamma da aka rasa wanda zai ƙarasa gare ta, sai ihu take abin tausayi. Sai na ji kawai na sake girmama rashin mutuncin Yaya Awwab ɗin, amma dai maybe yana da dalilin ƙaryata ta. Karo na farko Azizat da 'yar uwarta suka bani tausayi, don sun haɗa kai can gefe suna faman kuka. Haka ma Hajiya Mama, hawaye take yi, da alama abin da 'yar uwar tata ke aikatawa ya ɗimauta ta.
Kamar yadda ya ɗimauta kowa. Ummi da Fa da Mama Balki da ke can gefe na kalla su ma, sai na ga Ummi ta juya ta koma abinta, shi ma Fa ya take mata baya. Mama Balki kam babu wani alamun razani a fuskarta, da alama ta san abin da Hajiya Mamma ɗin ke aikatawa tuni. Jiki a sanyaye na kalli Hayatu, na ce, "Yaya Hayat, ko za a kai ta asibiti ne dai? Ka ga hannun har ya fara kumbura." Ɗan jim ya kamar mai tunani, sai kuma ya girgiza kai da faɗin, "Boss ya iya ɗori, ko dai ki je ki lallaɓa shi ko zai ɗora ta, don yanzu dare ya yi, ɗaya saura fa." Cikin mamaki na ce, "Yaya Awwab wai kake nufi?" Kai tsaye ya jinjina min kai alamar i. Ajiyar zuciya na ɗan sauke da kallon Fahad da Hafiz da ke latsa waya. Hankalinsu kwance su ma. Sai ban ce komai ba na fita kawai ina addu'ar Allah ya sa a dace ɗin ya zo ya yi ɗorin, tun da dama shi ne ya karya. Sosai na sha mamakin samun sa zaune a falon ƙasa, hannayensa duk biyu dafe da kansa. Gefensa na dama Fa ne zaune, hagu Ummi. Su ma dai sun yi jugum-jugum. Juyawa na yi da nufin komawa Ummi ta kira ni. Dole na ƙarasa gare su kaina a ƙasa na durƙusa a gabanta. Hannuna ta kamo cikin nata. Dole na ɗago na ɗan kalle ta. Da ido ta yi min nuni da shi. Sai na waro idanuwana cikin marairaicewa. Kanta ta girgiza min tana sake lumshe idanuwanta alamar kar na ji komai na je. Babu yanda na iya dole na rarrafa gaban nasa. Kamar mai jin tsoro na ɗora duka hannayena biyu a saman nashi da ya dafa kai da su. Shiru babu alamar zai motsa ko nuna ya san da zamana. Sai na ji na sake jin shakkar tasa. A marairaice na juya na kalli Ummi. Sake jinjina min kai ta yi cikin ƙarfafa gwiwa. Sai kuma na miƙe. Shi ma fa miƙewar ya yi suka bar falon. Na ɗan ji sauƙi kaɗan don ina jin kunyar su. Don haka na daure da rawar murya na ce, "Yaya Awwab." Shiru. Na sake faɗin, "My lion." Nan ma shiru. Ban gaji ba na ce, "My heart, please mana. Ka yi haƙuri don Allah ka je ka duba mata hannun ka fa karya ta. Bai kamata ba ko yaya ita ɗin uwa ce. Bai kuma zama lallai gaskiya ba ne abin da matar can ta faɗa. Ka ma sani ko sharri aka ƙulla mata? Bai kamata mu yanke mata hukunci ba tare da wani bincike ba." Samra, leave me alone and get out of here. Har tsakiyar raina na ji tsawar nan. Amma na dake na sake buɗe baki zan yi magana ya sake daka min tsawar. I say leave. Takaici ya sa na sakin masa kuka. Miye nawa daga roƙon alfarma irin wannan tsawa haka kamar wata dabba? Abinka da mai ciki zuciya a kusa. Tsabar taurin kan mutumin nan har na ci kukana na tsire bai kula ni ba. Ban ma san lokacin da na tashi a fusace na bar wajen ba ina jin kamar zuciyata za ta fashe. To irin wannan wulaƙanci har ina don Allah? Idan ya ga dama kar ya je ya ɗora ta, ai yayar babansa ce sun fi kusa. Haba ba na son taurin kai wallahi. Ɗakina na yi shigewata na kulle kaina. Ban kuma sake bi ta kansu ba. Wanka ne na kwanciyata sai zazzaɓin nawa na fama ya yi min rijib kuwa. Daga haka na koma ta kaina ni ma. Washegari safiyar suna, daga tashi sallar asuba da na yi ta da ƙyar na sauka ƙasa. Can ɗakin da Anty Falak take na je na kwanta don zazzaɓi ne sosai a jikina. Tambayar duniya ta min na ganina a nan da asubar nan na ce mata ba komai. A nan kawai nake son kwanciya. Ganin yadda nake rawar sanyi dole ta bar ni, sai ma bulanket da ta ƙara min. Kamar kuma yadda yake ga al'adar Bahaushe an raɗa ma bebi suna a masallacin nan na Mansion Muhammad Awwab. Sama-sama na ji su Fahad sun leƙo suna faɗa ma Anty Falak ɗin. Kasancewar ba su shigo ba ya sa ba su san ina ciki ba. Sau biyu ina tashi yin amai kafin barci mai nauyi ya ɗauke ni. Na roƙe ta kuma kada ta gaya ma kowa, kar ma ta faɗa ma kowa ina a ɗakin.
Shaƙiyancin da take min ya sa na fahimci ita tana fassara yo yajin nawa zuwa nan da wani abu ne daban. Sai kawai na bar ta a hakan ne wai ina gudun Yaya Awwab. Har da ce min ita ma farkon cikin nan haka ta dinga yi.
Mata gare ku, ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda ko da ta yi matsin da an haɗu da maigida sai gabanta ya ƙara buɗewa. Ina macen da take fama da matsalar infection wato dattin mara. Don Allah don Annabi mata, shawara gare ku, mu daina yin ɗinki. Ku daina zuwa asibiti domin a yi muku ɗinki, kuna ɓarnatar da.